Kayinsa sai ya ɗaga hannunsa sama, sayyidina Rasulullahi sai ya kalli sama, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzan Allah ne. To abinda zai baka mamaki anan, sayyidina Rasulullahi tun yana wannan shekarun ya san cewa shi annabin Allah ne. To sai ta bambanta maka annabtan manzan Allah da annabtan sauran annabawa. Allah yakan aiko annabi ne ala ra'asi 40 sana, bayan ya cika shekara 40. Wannan annabtan haka annabawa Allah ke, wato haka Allah ke turo annabawa. Amma shi manzan Allah, shi Allah ya bashi annabta ne tun kafin Allah ya halicci Annabi Adamu. Domin an tambayi manzan Allah mata kunta nabiyyan, a wani ruwaya kuma mata nubbi'ita, yaushe ne Allah ya annabtar da kai ya baka annabta? Qala kuntu nabiyyan wa Adamu bainal ma'i wad dini. Ai ni Allah ya bani annabta tun Annabi Adam yana tsakanin wato tabo da ruwa, ma'ana tun ba a halicci gangan jikin Annabi Adamu ba. Rasulun minal maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama, sallallahu alaihi wa sallama. To annabi ya daga kayansa, shine Imam Bukhari yake ce mana rafi'an ra'sahu, annabi ya daga kayinsa lokacin da aka haife shi. Wa fi zalika raf'u, ko kuma wa fi zalika raf'i ila kulli sudadin ima'u, ma'ana ima'u isharatun, ma'ana wannan daga kayi da manzon Allah ya kalli sararin samaniya, ya daga yatsansa tare kalli sama, wato ima'un yana nuni ne ila kulli su'udadin, izuwa ga dukkanin shugabanci. Ƙara Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Sheikh Tijjani yace ma'anahu annahu sallallahu alaihi wa sallama rafa ra'sahu ba'da sujudi, manzon Allah bayan yayi wannan sujjadan ya dago ya daga kayinsa sama. Wa fi zalika raf'u ila kulli sudadin isharatun, wato wani nuni ne da yake nuni cewa manzon Allah zai shugabanci duniya baki ɗaya. Ma'ana manzon Allah zai jagoranci duniya baki ɗaya. Shi sayyidun ne fil duniya, kuma sayyidun ne fil akhirah, kuma shi sayyidul awwalin ne, kuma shi sayyidul akhirin ne, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da aka fi sayyidina Rasulullahi aka ce manzon Allah hannunsa tana dunkule. Jibrilu ya ce wannan dunkulewan hannun manzon Allah nan, ya ce laqad qabada Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ala duniya, annabi ya riƙe duniya, ya damki duniya baki ɗaya, babu wani halittan Allah da ya fita a cikin kabda ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in dai Allah ne ya halicci wannan halittan. Wannan kenan. Ramikan tarfuhu samaa wa marman ayni man sha'nuhu al-ulul ala'u. Ramikan tarfuhu sama, in an ce ramku shine mutum yake kallon abu ya daga kayinsa sama yana kalla. In an ce ɗarikan kuma shine a luga mutumin da yake kallon ƙasa da kayinsa haka. In an ce ramikan, mutumin da ya daga idonsa yana kallon sama. To manzon Allah bayan ya daga yatsansa sama ya yi tafridi, ya kaɗaita Allah. Wannan shine zai nuna maka rayuwar manzon Allah baki ɗayanta, manzon Allah bai taɓa shirka ba sallallahu alaihi wasallama. Ba wai a'a da Allah ya ba wa manzon Allah annabta bane aka aiko shi da sako aka bashi sallah lokacin manzon Allah ya fara bautan Allah ba. Ba nan bane, manzon Allah shi ya bauta wa Allah tun kafin ma a halicci halitta, tun babu kowa babu komai, manzon Allah shi ya bauta wa Allah. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To manzon Allah bayan ya daga hannun nan ya daga kayinsa, to kuma ramikan tarfuhu samaa, idon manzon Allah yana kallon sama kallo na girmamawa. Wa marman aina man sha'anuhu ulul ala'u, wato annabi yana kallo irin kallon nan wato wanda sha'aninsa ɗaukaka ne mai girma. Wato wannan kallon saman nan da manzon Allah yake yi tana nuna isa ne da buwaya da girma irin na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ma'anahu, Shehu Tijjani yace ma'anan wannan baiti annahu wulida sallallahu alaihi wa sallama ramikan tarfuhu sama, an haifi manzon Allah idan sa yana kallon sararin samaniya. Wa nazruhu ila samai huwa nazruhu ila Allah ta'ala li'annaha qiblatu du'a'i. Manzon Allah na kallon sama ne ba wai dan Allah na sama ba, a'a yana kallon sama ne domin sama nan ne alƙiblan addu'a. Shi yasa sayyidina Rasulullahi yake kallon sama. Wa fihi yushiru ila sihhatin qita'ihi ila Allah ta'ala. Wannan kallon sama da manzon Allah yake yin wato isharatun, wata ishara ce da take nuni in qita'ihi, wato yankuwan sayyidina Rasulullahi, ma'ana ya yanke dukkanin wata alaka ya koma zuwa gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa umumi jami'i awqatihi, ya mame dukkanin lokutansa. Fin nadiri ila Allah ta'ala, annabi yana duba ne gurin Allah ta'ala. Wa adamu mubalatihi bi ghairihi, da kuma wato yana nuna rashin damuwan manzon Allah da wani Allah. Wannan kallon saman da manzon Allah yake yin kenan.
Wa haza gayatu ta'zimi fil abdi iza wasala ila hazihi halati. To wannan shine matukan girmama wanda bawa yake samu, matuƙar daraja a ce bawa ya kai wannan hali. Wa hiya inqita'uhu ila Allah ta'ala, shine bawa ya yanke dukkanin wasu alaka ya koma zuwa gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda dama wannan shine abin da Allah yake so. Shi yasa zaka ga idan Allah yana son bawa, to Allah bai taɓa barin wannan bawan ya samu sukunin zama da halitta. Duk gurin wanda ya je sai ya tsangwame shi, duk gurin wanda ya je sai ya cuce shi, domin Allah yana so ka tattara, ka rasa ɗeba kewa da kowa, ka zama Allah shine abin ɗeba kewanka. Masalan ka je gurin wannan ya cuce ka, ka je gurin wannan ya zage ka, ka je gurin wannan ya kazabce ka, to sai wannan abin ta sa maka ƙin alaƙa da halitta. Ajral aza ala aidihimu li alla tarkana ilaihimu ballil ilahi farkan, haka shi Ibrahim ya ce. Ai Allah ya sa halittu ne suna cutar da kai domin kar ka karkata zuwa ga halittu, ka karkata zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ka samu as-sukunu ila al-kalaiki, sai dai ka samu as-sukunu ila al-khaliqil ma'budi tabaraka wa ta'ala. To wannan kenan shine wahiya inqita'uhu ila Allah, annabi yankuwansa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, min kulli wajhin haisu lam yabqa tarfun wala aqallu qalilun min al-iltifat ila al-wujudi, ta yanda manzon Allah babu wani abin saura da ya rage masa na karkata zuwa ga halitta, annabi ya karkata ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa haza wajhu ramquhu as-sama wa marma ayni man sha'nuhu al-uluwul ala'u. Annahu sallallahu alaihi wasallam fi hali wiladatihi annahu kana ramika as-sama'i marma al-ayni ila asfalin. Annabi lokacin aihuwarsa ramikan as-sama, yana kallon sama da ido irin na girmamawa, ma'ana bi naziril haibati, kallo irin na kwarjini. Akwai kallo iri-iri, kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake shabbaha mana irin kallon manzon Allah ko wa yanzuru lahazan wa hawa lil ardi galiban yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u. Wa yanzuru lahazan, annabi yana kallon abu ne lahazan. In an ce allahazu ma'ana almulahaza kenan, almufa'ala shine annazuru bi shiqqil aini, annabi yana kallon abu ne da gefen idanunsa. Wato ma'ana manzon Allah bai ɗaukan idanunsa ya kurawa abu. To wannan kallon nan da sayyidina Rasulullahi yake yi ramikan as-sama'a, annabi ya daga fiskansa yana kallon sama, wato kuma marmal aini ila asfalin, duk da hakan idanun manzon Allah ya dawo da su ƙasa. Wato wannan dawowa da idanun manzon Allah ƙasan da yayin nan, wato wazalika minhu min rami ainihi ila asfalin istihya'an wa haibatan li azmatillahi jalla wa azza. Wannan kallon ƙasa da manzon Allah yake yin, wato wahwa lil ardi galiban ɗin nan, istihya'an ne, annabi yana jin kunya ne, wa haibatan li azmatillahi jalla wa azza, domin kallon kwarjinin girman Allah Tabaraka wa ta'ala yasa manzon Allah sallallahu alaihi sallama baya iya kura idanunsa zuwa ga sararin samaniya, sai dai manzon Allah yana kallo, kuma manzon Allah yana sauke wato kayinsa ƙasa, idanuwansa suna kallon ƙasa. Kuma kallon saman yana kallon sama ne saboda sama nan ne qiblatu shuhudi kuma qiblatu du'a'i, ba wai don a'a a nuna maka Allah yana sama ba ne tabaraka wa ta'ala. Wa izzihi wa kibriyaihi, fa inna hadha ramqul kulli ramqul kamil min as-siddiqina. Domin shi wannan ramq wato wani daraja ne wanda siddiƙai kuma daga baya suka zo suna samu. Ma'ana bayin Allah siddiƙai ba sa iya ɗaga ido suke kallon sha'airullahi mubasharatan, domin su muraƙabansu da Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna musu duk motsin da suke yi suna gaban Allah ne. Shuhudunsu da Allah baya barin su samu sakewa har suke kalle-kalle ko suke wani taɓe-taɓe. Shi yasa aka ce daga cikin bayin Allah akwai bayin Allah da ba sa iya zama gabar ma su miƙe kafansu ya kalli gabar, saboda nan gabar nan ne qiblatus salati. Da ya zauna kawai to yana muraqaba na shuhudin Allah, Allah ne a gabansa. Saboda haka dukkanin wani al'adabul ubudiyya, ma'ana la dubba da bawa yake yi amama hadaratul rububiyya a gaban halaran Allah, to haka yake yi. Tamkar bawa ne da yake gaban sarkinsa, kullum kawai yana nan ne gani yake yi duk motsin da ya yi wannan sarkin yana kallonsa, ba zai yi wani motsin da zai ja masa matsala a fadan wannan sarkin ba. To haka bayin Allah siddiƙai suke a fadan Allah. Fi kullil ahwali wa fi kullil lahazati wal ahyani, suna mushahadan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin halittunsa ne. Shi yasa kullum suke zama tare da Allah, kullum suke mu'amala tare da Allah, ba hasali ma ba ma su da abin ɗebe kewa idan ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Fa innal haya inda siddiqina min Allah itraqur ruhi min haibatil jalali. Fa innal haya inda siddiqina, kunya a gurin bayin Allah siddiqai, Kunyansu da suke ji, kunyan Allah, itraqur ruhi min haibati jalali, shine ruhinsu ya kwankwasa yake sun kuyar da kai saboda kwarjinin Allah tabaraka wa ta'ala. In an ce al-itraq shine ma'ana huwa hubutul basar ila asfalin, idan mutum ya sauka ƙasa. In an ce ramku kuma shine idan mutum ya hau sama. To wani abin mamaki, idan sayyidina Rasulullahi a take take ɗaukan wannan sufa guda biyun. Manzon Allah a take zai daga idon sa na kallon sama, kuma idon nan na manzon Allah yana kallon ƙasa. Kaga ya zama ramikan, wato wa ramikan wa mutrikan. Ramikan nazruhu ila sama'i, kallon sa sama. Wa itraqan kuma ruhinsa idansa suna kallon ƙasa. Sallallahu alaihi wasallama min haibatil jalali wal azmati wal izzi wal kibriyai, wato kwarjinin nan na Allah tabaraka wa ta'ala da kuma buwaya irin na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallama. Wa tadallat zuhurun nujumu ilaihi fa adaa'at bidaw'iha al arja'u. Wa tadallat zuhurun nujumi, wato furannin nan na taurari masu haske, wata dallat ilaihi sun yi tadalli zuwa ga sayyidina Rasulullah. Ma'ana a daidai gaban ayyuwan manzan Allah taurari sun matso kurkusa kurkusa, wanda wannan taurarin a wannan ranar ne ake jifan shedanu ko wal jinnu tahtifu wal anwaru sati'atun wal haqqu yazharu min ma'anan wa min kalimin amu wa sammu fa'ilanul bashair lam tusma wa barikatul anzari lan tushami. To wata dalla zuhurun nujumu ilaihi, taurari masu haske sun matso kurkusa. Aka ce tamkar ka miƙa hannu ranar aihuwar manzan Allah, kamar mutum ya miƙa hannu sararin samaniya ya taɓa taurari. Da taurarin nan suka matso, fa'ada at bidawi hal arja'u, sai ya kasance sararin duniya sun haskaka da wannan hasken taurarin nan. Ya kasance duniya ta yi haske, duniya ta yi kamshi, bisharar liqudumin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, domin bisharan gabatowar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga wato wannan duniya namu na alamin nasuti. Fa kullu haza min kabar shifa. Wannan duk labarin da muke kawo, muna kawo labarin Ashifa ce, ma'ana mahaifiyar Abdurrahman bin Aufin ingozo manzan Allah, saboda ita ne wannan abun duk yake faruwa a gabanta. Duk wannan mun samo ne daga labarinta. Tun da wato ma'ana wannan maganan tun daga maganar mu da muke cewa shammatatul amlaku izwa da atu wa shaffatna bi qawli har shafa'un nan, to har yanzu muna ta kawo maka labari shafa'u ne, ita take ta bamu wannan labari. Huwa shiddatu tidahi nuri fil munawwarat, tsananin bayyanan haske a jikin abubuwa masu haske, to ake cewa dau'u. To shine suke ganin cewa addau'u aqwa minan nuri, wato kalman dau'u tafi kalman nuru ƙarfi, saboda Allah da ya tashi sifanta rana sai ya ce ja'ala shamsa diya'an, sai ya ce wal qamara nuran. Allah ya sanya wato rana, sai Allah ɗauki sifan diya'u sai ya ba wa rana, sai Allah kuma sai ya ɗauki wato sifan nuru sai ya ba wa ƙamar. Fala shakka anna diya'a audahu minan nuri, ba makawa kalman diya'u tafi kalman nuru haske, shi yasa manzo Allah sai a nasabta masa wato kalman nan ta diya'u kenan. Wata ra'at qusuru qaisara bir rumi yaraha man daruhu al batha'u. Wata ra'at qusuru qaisara bir rumi yaraha man daruhu al batha'u. Wato qusuru qaisara, benayen nan na kaisara, benayen da lokacin aihuwar manzan Allah suka jijjiga, to wata ra'at ta bayyana ana ganinta, wanda tana can Rum ne, yaraha man daruhul batha'u, wanda gidansa yake baɗaha'u yana kallon wannan gidajen nan wato na Kisra da Kaisara wanda suke can ƙasar Rum, ma'ana wanda suke ƙasar Italy kenan, wanda akwai masafatu shaharin, wato tafiyan wata guda tsakanin Hijaz da nan Rum. Amma saboda hasken manzon Allah ya bayyana, sai da wannan hasken nan ya kasance mutum yana baɗaha'u amma kuma yana ganin wannan hasken nan. Abinda Nana Amina take faɗa kenan. أكبر أن وقع النور عند ولادته، أكبر من باشر ذلك أنهم رأوا بذلك النور قصور الشام في غاية ما يكون من البيان. Mutanen Makka sun bada labari sun ga wannan ginin nan na wato can wato Kaisara, wato kusuru Kisra wa Kaisara kenan, wannan manya-manyan benayen nan wanda da aka ji Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu a cikin diwani Lokacin da yake siyaha nashi, yana ziyarorinsa, Shehu ya zago ya zo gurin. Shehu aka ce sai da ya je dafa wato kangon wannan masarautan, yana cewa a Kisra Anusharwanu, Shehu yana cewa wato a Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bi ayatihi al-kubra wa kasruka absara. A Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadin wa hal qad ataka al-mubizanu mukabbiran. A Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadin wa hal qata al-anhara am hal tafajjara. Haka zaka ji na faɗa Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To wannan kenan. To yanzu an wuce matakin aihuwa. Wa badat fi radaihi mu'jizatun laysa fiha anil uyuni kafa'un. Wato wasu mu'jizatun, ma'ana irhasatun, sun bayyana a lokacin aihuwan manzan Allah, lokacin shayar da manzan Allah. Yanzu mun wuce magana akan wiladatuhu, yanzu mun zo magana ne akan rada'ihi sallallahu alaihi wa sallama, ma'ana shayar da manzan Allah. To wa badat, ma'ana wa zaharat, shine badat kenan. Fi rada'ihi mu'jizatun, wasu mu'jizozi sun bayyana a lokacin shayar da manzan Allah, wasu irhasat sun bayyana. Laisa fiha anil uyuni kafa'u, babu abun da ya buya wa ido na tarin wa'innan mu'jizozin, wanda Sayyidatuna Halimatu Sa'diyya radiyallahu ta'ala anha ita ne ta shayar da manzan Allah. Kuma wata inaya rabbaniya ce ya nufi cewa ita ne za ta shayar da manzan Allah, saboda a zamanin da kafi manzan Allah ikraman lahu sallallahu alaihi wasallama ba wata wanda ta ɗauki cikin ya mace, an ɗauki cikin zallan ‘ya'ya maza ne. Zallan ‘ya'yan mazan ma a duniya babu wanda aka haife su rana ɗaya da manzan Allah, ballantana ya ce shi sa'an manzan Allah da an haife su rana ɗaya. Sai ya kasance wannan shekarar manzan Allah shi kadai aka haife shi a wannan rana, kuma sa'an nan wanda suka zo a baya ba a haifi mata a wannan lokacin ba, an haifi zallan maza ne. To ina ya ta koro mata daga Bani Sa'adin suka zo neman shayarwa. Daman daga al'adar Larabawa, wato uwa ba ta shayar da ɗanta, akan ɗauki yaro ne a kai shi ƙauye a je a shayar da shi a can domin ya samu fasahar Larabci, domin ya samu jarumta da dukkanin gwarzantaka. To matan Bani Sa'adin suka shigo cikin gari, kowa tana neman abin shayarwa. To magana akan Nana Halimatu Sa'adiyya, wanda mu a itikadin mu da irin fahimtar mu da kuma yanda muke ganin girma da isma ta Sayyidina Rasulullah, ba ma mahaifiyar Sayyidina Rasulullahi ko mahaifin manzan Allah ba, Nana Halima ma da ta shayar da manzan Allah ta kubita daga kalman shirka ko kafirci. Ita ma ba za ka nasabta mata shirka ko kafirci ba, duk da ta zo ne ita ma suna cikin ahlul fatrati, amma ita ba ma bayan tana cikin ahlul fatrati tana da darajar cewa ta shayar da manzan Allah da nononta. Kuma mun tabbata yanda Allah ya kare tsatson manzan Allah tun daga kan Annabi Adamu har zuwa jikin Nana Amina, annabi bai biyo tsatson wani kafiri ba, bai biyo mahaifar wata mushrika ba. To haka Allah dole ya tsarkake, wato ba a dole wa Allah, amma wajibi ne Allah ya ƙara tsarkake wato wannan gangan jiki na manzan Allah, ya kasance ba dai je ya sha nonon wata wanda ba Allah ne ya zaɓe ta ba. Duk wanda kaga ya hidima wa manzan Allah, to Allah daman tun fil azal Allah ya riga da ya zaɓe shi, ya halicce shi ne domin ya yi wannan aikin. Shi yasa muka ce dukkan wanda Allah ya halicce su kafin manzan Allah, Allah ya halicce su ne domin su yi wani aiki wa Annabi Muhammadu. Allah ya halicci Annabi Adamu ne domin ya ɗauki wannan tsatson nan na manzan Allah a jikinsa. Allah ya halicci na Abdullahi, Sayyidina Abdullahi ne domin ya yi ɗauko ya yi dakon wannan hasken nan na manzan Allah. Shi yasa da ga bayan wannan hasken ya intikali daga jikinsa ya zo jikin Nana Amina, wata 2 yayi a duniya yayi wa fati, kaga ya gama aikinsa kenan. To haka ita ma Nana Halimatu Sa'diya halara ilahiyya ne ta tanade ta tare da inaya akan cewa ita ne za ta shayar da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wannan kenan. To iz abathu liyutmihi murdi'atun fa qulna ma fil yatimi anna gana'u. Yayin da in an ce murdi'atun su masu shayarwan, abathu sun ki manzan Allah liyutmihi sabida maraicin manzan Allah. Duk wanda ta zo aka ce mata ai bayi da baba, mahaifinsa ya rasu tun yana ciki, zai ce mu muna neman wanda yake da baba ne domin mu samu alkhairin iyaye. Kowa ta zo a kawo mata manzan Allah. Nana Halima tana cewa cikin hadisi, fa ma minna wahidatun illa wa urida alaiha rasulullahi fata'abahu. Babu wata daga cikin wanda bata zo kan manzan Allah ta ki ta ɗauke shi ba, saboda an ce mata manzan Allah maraya ne. To wannan ma kaga cewa Allah ya tanada, dama ya rubuta cewa Nana Halimatu Sadiya ita ne za ta rabauta da shayar da Sayyidina Rasulullah. Shine iz abatu liyutmihi murdi'atun qulna ma fil yatimi anna gana'u. Masu shayarwa sun ki manzan Allah.
Liyutmihi, saboda maraicinsa. Kullu sai suke cewa ma fil yatimi anna gana'u, babu wani wadatan da damu samu tattare da shayar da maraya. To shikenan, fa atatu min ali sa'adun fatatun, ita kuma kad abat hali faqri harruda ha'u. Sai ga wata budurwa ta zo masa daga ali sa'adin, ita kuma kad abat hali faqriha arruda'u, masu bayar da shayarwan sun kita ne sabida mene? Li faqriha, sabida talaucinta. Akwai kalmomi guda uku a nan mutaradifat masu kama. Wa badat fi radaihi mu'jizatun, ko laysa fiha anul uyuni kafa'u. Sa'annan iz abatul wulitmihi murdi'atun fa kullama fil yatimi anna gana'u. Fatatu min ali sa'adin fatatun qad abat ali faqri harruda'u. Wancan na farko wato fi rada'ihi, arrada'u shine gundarin kalman shayarwa. Murdi'atin kuma su ne matan da suke shayarwan. Arruda'u kuma su ne wanda suke ɗaukan shayarwa su bayarwa masu shayarwa. To lokacin nan shine fatatu min ali sa'adin fatatin, wata budurwa ta zo daga kabilan wato ali sa'adin, Halimatu Sa'adiya kenan. Lokacin da Abdul Muttalib ya tambaye ta menene sunanki, tace Halimatu Sa'adiya. Fa qala hilmun wa sa'adun, ya ce kin yi arziki. Ma'anan Halimatu hilmun haƙuri kenan, ma'anan Sa'adiyatu sa'adun arziki kenan. To lokacin aka kai ta gurin manzan Allah. Daga farko akwai riwayan da ya zo ma ita ma an kawo mata manzan Allah, ta ki ta karɓi manzan Allah daga farko, sai da ta zaga ta zaga ta zaga, ta ce sai da ya kasance daga cikin abokan tafiyanta kowa ta samu abin shayarwa, saura ita kaɗanta ne kawai. Shine ta ce wa mijinta to shawari, wannan abin shayarwan nan mu je mu ɗauke shi akan mu koma haka ba tare da kowa ba. Aka zo Abdulmutallab ya raka na Halimatu Sa'adiya, aka shiga gida ta je gurin Sayyidina Rasulullah. To tun daga nan labari zai fara. Tana zuwa kan manzan Allah, ta samu manzan Allah yana bacci. Ta ga halittan da bata taba ganin halitta wanda yake cike da jamala da jalala irin manzan Allah ba. Ta ce sai na zo sai ina tsoron in taba jikin manzan Allah. Ta ce sai na kalli manzan Allah na bacci, ba ni so in tashi manzan Allah a bacci. Ta ce sai na kinkimo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a hannuna. Da na kinkimo manzan Allah a hannuna, sai manzan Allah ya buɗe idanunsa, sai wani haske ya taso daga fiskan manzan Allah ya bigi fiskana, ya tashi ya tafi sararin samaniya. Ina kallon wannan hasken. Ta ce sai na ba manzan Allah nono na hannun dama ya karɓa ya sha, na bashi na hannun hagu na manzan Allah ya haka da kayansa, manzan Allah bai sha na hannun hagu na ba. Saboda Allah ya sanar da manzan Allah cewa yana da ɗan uwan shayarwa, to manzan Allah ya masa adalci, shi dai sha na dama, shi ma wancan ya je sha na haguna. To wannan kenan. To ya kasance na Halimatu Sa'diya tun daga ɗaukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tun kafin su bar garin Makka, arziki ya fara bayyana mata, haske ya fara bayyana mata. Ya kasance jakin da ta taho da shi jaki ne mai rauni, amma ya kasance wannan jakin ana komawa ya fi kowane jaki sauri. Ya kasance an taho hanya babu ciyawa babu ruwa, guri ya bushe gafari. Ya kasance duk gurin da jakin nan ya taka kafansa ya daga, sai ruwa da ciyawa ke bulbula a wannan gurin. Ya kasance ta yi nisa wa abokanta, suna cewa ya Halimatu alaisa haza atanuki, ya Halimatu wannan jakinkin nan ne kuwa? Shi ne wasu ruwa suke cewa jaki yana magana yana cewa hal alimtun na man ala zahari, shin kun san wane ne a bayana? Ala zahari sayyidul anbiya wal mursalina, ai shugaban annabawa da mursalai na ɗauko a bayana, dole ne wannan sauri. To arda'at libanaha fasakatha wa baniha albanahunna sha'u, asbahat shuwalan ijafan wa amsat ma biha sha'ilun wala ajfa'u. Aksaba al-aishu indaha ba'da ma'alin إذ غدا للنبي منها جزاء يا لها منة لقد ضوئف الأجر عليها من جنسها والجزاء. Yace arda'at libanaha, ta shayar da manzon Allah nonanta. Lokacin tace suna kwana yaran su ba sa iya yin bacci saboda ita ma da yunwa a jikinta, babu wadataccen nonon da za su shayar da 'ya'yanta. Awakinsu su ma ba su da wadataccen nonon da za su sha a jikinsu. Amma tana karɓan manzon Allah, daga karɓan manzon Allah shikenan duk wani wahala da talauci ya ƙare mata. Shine arda at libanaha, ta shayar da manzon Allah nononta, fasakatha wa baniha albanahunna sha'u, ita ma da 'ya'yanta suka samu wadataccen nonon awaki suna sha saboda manzon Allah ya shigo cikin su. Asbahat shuwalan ijafan, ta wayi gari tana cikin yunwa, tana cikin wato bushewa, ita Halimatu Sa'diya kenan. Amma wa amsat, ta maraita da yammaci, ma biha sha'ilun wala ajfa'u, babu rama a jikinta, babu wani kwanjamewa. Aksabal aishu indaha, rayuwa yayi ni'ima a gurinta, rayuwa yayi yabanya. Ba da mahalin, bayan tsawon farin da suka kasance a ciki. Izgadalin nabiyyi min hagiza'u, yayin da ya wayi gari cewa annabi yana da wani abinci a jikinta, tunda daga jikinta manzon Allah ke tsotson wannan nonon, to Allah ba zai bar ta haka ba, dole Allah ya mata wannan arziki. Ya laha minnatan Ya kyauta ga Halimatu Sa'adiyya, ta samu annasmal mubaraka manzan Allah. Laqad du'ifal ajru alaiha, an ninninka mata lada min jinsiha, wato na wato jinsinta, wal jaza'u, kuma ta samu sakamako a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wannan hidiman da ta yi na shayar da manzan Allah ɗin nan ba zai faɗi ƙasa ba. Shi manzan Allah ba a masa hidima kuma wannan hidiman ta faɗi ƙasa. Duk abin da kai a janabin manzan Allah, ko yaya wannan abin yake, to sai Allah ya saka maka. Shi yasa aka ce ko kafiri ne yayi salatin manzan Allah, to Allah ya karɓi wannan.